Yin ka musulmi kaga babban ni'ima ce, domin duk musulmi mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to yana da mabuɗin aljanna a hannunsa. Yanzu ya rage gare shi ko ya buɗe ya shiga ko ya rugar da mabuɗin, amma an ba shi mabuɗi. Menene ma tun da ya shaida la ilaha Muhammadur Rasulullah, ya rage yayi aikin da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yake bida da gare shi, shine mabuɗin. In ko ya ƙin wannan aikin, kamar ya wurgar da mabuɗin ne, kamar shine aka daraja ya watsa da daraja, amma an ba shi wannan daraja, darajar da ya fi kowanne yawa, ya fi kowanne, hatta a dukkan wanda su shiga aljanna daga al'ummar da suka gabata na wannan annabin su suka fi daraja. To kaga kenan in aka yi ka wannan, aka yi ka musulmi, aka yi ka dan al'umma annabi, an girmama ka ba ƙaramin girmamawa ba. To kowane matsayi yana tare da ɗawainiya, duk matsayi yana tare da ɗawainiya. In aka ce kai uba ne, to akwai ɗawainiya a kanka na kula da iyalinka, da matanka, da 'ya'yanka, da makwabtanka ma, da sauran mutane, duk ɗawainiya yin su ya kanka. In aka ce kai sarkin gari ne, to ɗawainiya ya ƙaru, banda na iyalinka da na gidanka, har da na al'ummar da aka baka ajiya. In aka ce kai malamin makaranta ne, an ɗora maka wasu ɗawainiyoyi baya ga naka ɗawainiyan, kuma an ɗora maka ɗawainiyan alhakin waɗanda suke karatu a wurinka. A baranta ma a ce in ka ce an ce maka kai ne babba a cikin malaman makaranta ɗin, ko kai ne ginshiki a makarantar lekol, ainihin ɗawainiyan banda ɗalibai ma har da malamai duk ya hau kanka. Haka kuma aka ce kai ne gwamna ko prefect ake cewa a Nijar, to lalle shi kuma ya zama ainihin wani ɗawainiyan ya hau kanka. Aka ce kai ne shugaban ƙasa, har wala waɗansu ɗawainiyoyin kuma sun ɗauru a kanka na kiyaye dukiyan al'umma da jinainan mutane da mutuncinsu, duk ya hau kanka. Saboda haka duk lokacin da aka baka wani matsayi, to akwai ɗawainiya. To kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku makiyayi ne kuma kowannen ku abin tambayo ne dangane da garkensa. Wato kowa makiyayi ne kuma za a tambaye shi da garkensa. Ma'ana kamar yadda makiyayi ke da garke na shanu, tunan muna ma'abuta shanu ne, mun san shanu. To idan mutum yana da shanu garke guda, masara yana da shanu 100 ko 200 ko abin da ya fi haka nan, to shi zai yake kula da su, da cinsu da shansu. In ya ɗaure su ka kanjime, yana da zunubi. In ya kiyaye su daga cututtuka, wato yana da lada. An ɗora mashi wani ɗawainiya na kula da wannan garke ɗin. To duk abin da aka sa a hannunka kamar garke ne. Mun san ka sai mai da makiyaye ke to kula da garken sosai, baya son wata cuta ta samu garkensa. Baya da za a ce mutum yana da garke, sai a ce ciwo ya sami garken, wasu sun mutu, za ka ga yana bakin ciki ba kaɗan ba, saboda baya son abin da zai cutar da garkensa. Yana kuma nema ma garkensa amfani, inda yana neman inda ya fi ciyawa mai kyau da ruwa mai kyau domin ya kai shanunsa su kiwo, kuma yana kula da su, baya son abin da zai taɓe su. To haka nan duk wanda aka ba shi wani matsayi, shi ma abin da aka ɗora a hannunsa, shi ma makiyayi ne akan ma'anan ke ma'anan kowannen ku makiyayi ne kenan. Kamar misalin da bayan farkon shi, uba makiyayi ne akan garkensa. Mai garken uba? Gidansa, iyalinsa, ‘ya'yansa. Kaga shi mas'uli ne akan wannan, za a tambaye shi. Kowane za a tambaye shi gobe kiyama dangane da garken da aka ba shi kiwo. Ina fata an gane ma'anan garke a nan. Aro ne muka yi daga garken shanu ko garken raƙuma. To haka nan za a tambaye mu duk wanda aka ɗora masa alhaki. To kar wani ya tsammaci cewa mahukunta su kawai suke da garke. Na'am, shugaban ƙasa yana da garke, babban garke kuwa. Alƙali yana da garke, babban garke kuwa. To amma kuma kowa ma yana da garke. Har kai a gidanka garke kake da shi, don 'ya'yanka amana ne, iyalinka amana ne. In ka cutar da su, za a tambaye ka dangane da wannan. Malamin makaranta garkensa ɗalibansa. Haka nan duk wanda aka ɗora masa wanda wani.
To ina kawo wannan ne don ba misali. In aka ce kai musulmi ne, wannan babban daraja da babu kamata, to akwai ɗawainiya a kanka. Me ma'anan kai musulmi ne? Da yawan mutane sun jahilci ma'anan musulunci, sun ɗauka musuluncin nan kamar gadon gida ne, sun ɗauka kamar yadda za ka zama bahaushe ko bafulatani ko babarbare ko bazabarme, to shi ne kake zama kuma musulmi. To kana zama ɗan al'ada kaza ko ɗan gari kaza ko mai magana da harshe iri kaza ta hanyar haihuwa ne. An haife ka cikin wa'annan mutane ne, shi kenan sai ka zama cikinsu. Kamar yadda muke magana da Hausa yanzu, sakamakon an haife mu a ƙasar Hausa ne, mutane na magana da harshen Hausa, shi kenan sai muka zama na yin Hausa. Kuma wanda ma harshe ɗin akwai wasu al'adu na mutane na Hausawa wanda suke yi, kamar sukan ci tuwo da miya, su kuma suna da al'adar cin goro bayan sun ci tuwo, musamman in sun ci miyar kuka za su bai wasu ba sai sun haɗa da goro. Ko musamman kamar ko 'yan Nijar sun saba da shan shayi ƙarƙarfa, sai in ba sha shayin nan ba za a ji daɗi ba, bayan an ci an ƙoshi sai kuma a sha shayi. To wannan za mu iya kiran su al'adu. Wannan al'adu ne da aka saba, al'adunmu ne. Ka kuma irin suturar da muka yi sawa, mu sa babbar riga mai kwaɗo da linzami, mu sa hula ƙube, duk wannan al'adunmu ne. To amma zama musulmi ba al'ada ba ne, ba gado ba ne. Shi musulunci saƙo ne na Allah wanda ya halicci sama da ƙasa ya zuwa ga mutane, inda ya bambanta kenan. Na'am, mun gode ma Allah, mu iyayenmu musulmi ne, kakannin mu musulmi ne, iyayen kakannin, iyakan sanin mu ma dai kakannin kakannin mu, iyakan sanin mu ko musamman wasu wanda ba su kasance musulmi ba a cikin kakannin mu, duk mun iyakan fahimtar mu duk wanda muka sani duk musulmi ne. Alhamdulillah, wannan ni'ima ce. Ka zama musulmi, iyayenka musulmi, kakanninka musulmi, iyayen kakanninka musulmi, kakannin kakanninka musulmi, ba haka wannan ni'ima ce babba. Amma ba ka zama musulmi ne da mujarradin haihuwa ba. Kun ga mai littafin nan shahararre Lahalari yana cewa awwal ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Farkon abin da ya wajaba ga mukallafi shine gyara imaninsa. Me ya gyara imani? In ya imani saboda an haife shi a musulmi ne, ya girma yana musulmi, to yanzu ya zama mukallafi, yanzu ya shiga shekarar da in ya yi zunubi za a rubuta masa, in ya aikata lada za a rubuta masa, zuwa rubuta, in ya yi zunubi za a rubuta masa. Kafin nan in mutum bai kai shekarar takalifi ba, ma'ana bai balaga ba, to ba a rubuta masa zunubi, amma ana rubuta masa lada. In ya yi sallah za a rubuta masa lada, in za a lada, in ya yi azumi za a rubuta masa lada, in ya yi aikin kirki duk za a rubuta, amma in yi zunubi ba za a rubuta masa saboda bai kan lokacin da za a rubuta masa zunubi ba. Amma lokacin da ya balaga yanzu da lada da zunubi za a rubuta masa. Shi yasa shi mai Lahalari ya ce to farkon abin da ya wajaba akan mu musulmi wanda ya balaga shine gyara imaninsa. Yanzu ya san cewa imaninsa da Allah da manzonsa ba fa gado ba ne. Yanzu ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba sai ya sake cewa ba, amma yanzu ya san ma'anar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, cewa fa ya yanzu shi fa ya yarda cewa ba abin bauta sai Allah kuma Muhammadu manzonsa ne. Zai bautar nan ta hanyar da yadda manzo ya aiko, yadda manzo zo da shi ne kamar yadda Allah ya aiko shi. Kuma in ya gane duk abubuwan da ya zama dole ya imani da su, ya fahimce su, ya imani da su, ya kuma san su wasu abubuwa ne suka wajaba a kansa, musamman wajibin farko. Nan da nan akan kawo wajibin farko shine sallah, wanda nan da nan yake hawa mutum, tunda mutum zai sallah sau 5 a rana. So kafin kuma sallan tana da wayansu sharuɗa, saboda haka akwai sharuɗan da akwai tsarki, dole kaga sai fara da ya san yadda ake tsarkin tukuna. Yanzu duk ya san irin wannan, sannan kuma bayan ya san gyara imaninsa, sannan kuma ya san mene da mene ya wajaba kansa. To kun ga kenan ashe wanda aka ce masa musulmi, farkon farawa dole ya san menene mai shi musulmi, yawa menene mai shi musulmi, kuma ya hau kansa a matsayinsa na musulmi. Na ɗauko ta magana yana nuna cewa musulunci ba duk da ana kasantuwa musulmi ta hanyar gado, amma musulunci ba gado ba. Musulunci imani ne da aiki, imani ne da aiki, imani ne da aiki. Yawa za ka ga duk Alkur'ani ko ina Allah ta'ala yana gwama imani da aiki. Alladhina amanu wa amilus salihat, alladhina amanu wa amilus salihat. Wal bai ce kuma wanda ya aikin kirki sai ce kuma yana mumini. Yawa. Wanda kuma ya zo yana mumini ya riga ya aikin kirki. Yawa. Kuma ya batun ran da ranar da imanin wanda bai imani ba zai amfane shi ba, ko kuma wanda imanin bai aikata alkhairi da imanin nasa ba, wato ranar kiyama kenan. Rannan kowa dole zai taso a mumini. Duk wanda aka taso shi daga matattu, to da yanzu ya ga dahir, ya tabbatar da gaske ne al'amarin kiyama gaskiya ne, ya san Allah gaskiya ne, manzonsa ma gaskiya ne, ya san kuma yanzu ranar lahira gaskiya ne, ba wani ba batun ma ya karyata don daga shi ya gani. To amma in daidai wannan lokacin ya iya lokacin da ya imani, to alhali da bai imanin ba, to imanin bai da wani amfani gare shi. Haka nan kuma in ya yi imanin amma bai aikata alkhairi ba, yawa da ran da rai ran da ta imani ranan alhali da ba ta yi ba zai amfani ta ba. Ran da wani kuma ta ko in ta yi ba ta aikata alkhairi da imanin nata ba. To kaga kenan imani da aiki. To kamar ɗazun da ɗauko magana cewa da yawan mutane sun ɗauka addinin musulunci kamar gado ne, musamman munan da muke zaune tare da muke a Najeriya, da muke kudu da arewa, musamman kudu ɗin ma maso gabas. Da yawan mutane sun ɗauka a kudu addinin musulunci addinin mutanen arewa ne, har ma sun ɗauka ko na Hausawa ne. Kada musu magana sai ce ko mutum yana sallah sai ce a yaushe ya zama Hausa, wai ya zama ba ya zama Hausa, Hausa suke ya zama Bahaushe kenan. So a wurin su addinin a nan ne. Na ba a wani yan shekarun baya haka ina tsare a gidan yari a garin da ake cin Fatakwal can bakin ruwa. Na ji wasu suna gaddama ni kuma a daidai lokacin ina lazimi. To sai suna cewa mu je mu tambayi malam tsakanin wani prisoner ne da mai tsaron gida, mai sa ake ce mishi a Nijar ba, nan ana ce mishi wada da Ingilishi. Sai suna gaddama wai shi ma'aikacin yana cewa ai shi sun ambaci sunan annabi ne amma gatsar suka faɗa, ba zan iya faɗan wanda suka ce wani suka faɗa sunan annabi gatsar. Suka ce shi wani yana ce wai Bahaushe, wai Bahaushe ne, Hausa man, wai Bahaushe ne. Sai ɗan yana cewa na oyibo da irin yaran su, oyibo wai bature ne. Shi kuma shi a bature ne, shi ba bature ba ne, Hausa man ne. Wato shi a wurin sa abin ta kai ji zai ga zuga wai suka ce kama malama yana wai yana church, irin taron irin da yake so kirista ne su ɗauka a ibada church, yana shi wani irin church na shi kullum sai gaji shi yana ta yana yana ta yana ta yana ta yi kullum ya shiga church ya daɗe baya gama raji suna gaddama. To irin wannan na gwada ku ne irin yadda suka jahilci addini, suka ɗauka kamar ainihin gadon mutane ne, su ba za su yi ba saboda su ba su gada ba. To su kuma jahilan cikin musulmin su ma sun ɗauka kusa haka ne, kamar su musulmi ne saboda su sun gada ne. Har ma sukan ma wanda ya musulunta gori don da jahilci cewa ainihin wai shi ai ya tuba ne, ba tuba ke, sai su yi masa gori wai shi ba na asalin su.